Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax Daley Blind ya tabbatar da rattaba kwantiragi da sabuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. A safiyar yau ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta tabbatar da ɗaukan wannan ɗan wasa na tsawon watanni guda 6, da yiwuwar idan ɗan wasan ya taka muhimmiyar rawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich zuwa ƙarshen shekara su ƙara masa kwantiragi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na shirin ƙarawa mai tsaron ragarta David De Gea kwantiragi. Mai tsaron ragar dai bayan kammala wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United da ta fafata da Southampton, ɗan wasan ya bayyana yana fatan a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United zai ajiye takalminsa, inda yake fatan a nan ma zai ajiye ƙwallon ƙafa gabaki ɗaya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester tana shirin ƙara wa wannan mai tsaron raga dogon kwantiragi, da yiwuwar ɗan wasan ma za a ƙara masa kwantiragin tsawon shekaru 4 ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafan, duk da shekarun mai tsaron ragar sun kai shekara 30, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafan take tunkarar ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa yanzu a mataki na biyu da take a gasar Firimiya ta ƙasar Ingila. Babban muradin ƙungiyar sun ce shine lashe wannan gasa a wannan shekara. A safiyar yau mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal ya sauka a birnin Amsterdam na ƙasar Ajax, inda zai rattaba kwantiragin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax a matsayin sabon mai tsaron raga. Mai tsaron raga ɗan asalin ƙasar Argentina Gary Rulli yana dab da cimma yarjejeniya. Fabrizio Romano ya tabbatar da nan da awa 24 ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan ka iya tabbatar da amincewar ɗaukan wannan mai tsaron raga. Mai tsaron raga ana sa rai zai rattaba sabon kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Ajax na tsawon shekaru 4. An cimma yarjejeniya tsakanin mahukuntan Ajax, sai dai ba su bayyana adadin kuɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafan za ta biya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli na zawarcin ɗan wasan Azzedine Ounahi, ɗan asalin ƙasar Morocco wanda ya taka muhimmiyar rawa tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta ƙasar Morocco a gasar cin kofin duniya da take ƙasar Qatar. Ɗan wasan dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli har ma da Liverpool duka na zawarcin wannan ɗan wasa na tsakiya. Ɗan wasan dai na fafata wasansa ne a ƙasar Morocco a ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan da suke cikin gida na ƙasar Morocco. Ana dab da cimma yarjejeniya tsakanin mahukuntan na ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Napoli akan ɗaukan wannan ɗan wasa na tsakiya. Fabrizio Romano ya tabbatar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na dab da ɗaukan mai tsaron ragar Crystal Palace John Butland. Mai tsaron ragar da ya amince ya sauya sheka daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, sai dai wannan mai tsaron ragar ba zai fara fama wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan a mataki na ɗaya ba, zai zo ne a matakin da ake kiransa da backup, wato mai tsaron raga mai jiran ko ta kwana, inda zai dinga marawa mai tsaron raga David De Gea madadin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester ta ɗauko wannan ɗan wasa. Chelsea ta shiga zawarcin ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta jima tana zawarci, Mykhailo Mudryk. Chelsea dai an saba ganin ta idan dai ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa suna zawarcin ɗan wasa a ganta ta shiga zawarcin sa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta miƙa tayinta ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Shakhtar Donetsk domin su cefano wannan ɗan wasa. Ɗan wasan dai babban muradinsa shine fafatawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, sai dai ana gani ba lallai a cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Shakhtar da Arsenal ba, saboda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Shakhtar ta buƙaci Arsenal da ta biya kuɗi Euro miliyan 75, inda Shakhtar ta bayyana in dai za a sayi Enzo Fernandez Euro miliyan 120, to ba makawa Mudryk za a saye shi Euro miliyan 75. A safiyar yau mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica ya tabbatar da ɗan wasa Enzo Fernandez. Ba a cimma yarjejeniya tsakanin mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da kuma mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Benfica akan ɗaukan wannan ɗan wasa ba. Mahukuntan Chelsea sun bayyana da ɗan wasan sai dai a biya kuɗi Euro miliyan 80 akan wannan ɗan wasa, madadin kuɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Benfica ta buƙata Euro miliyan 120. Sai dai mahukuntan Chelsea sun bayyana kusan wannan kuɗi fa ya musu tsada akan ɗaukan ɗan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma na dab da cimma yarjejeniya akan ɗaukan ɗan wasa Isco, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Malaga. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla dai ta tabbatar da kashe kwantiraginta da wannan ɗan wasa, a inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma take ganin ɗan wasan na da gudunmawar da zai bata. Ɗan wasan dai a halin yanzu dai free agent ne, wato dillalin kansa. Kowane lokaci daga yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma ka iya tabbatar da ɗaukan ɗan wasan idan an cimma yarjejeniya da shi akan dillancin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta shiga zawarcin ɗan wasan gaba Wilfried Zaha ɗan asalin ƙasar Ivory Coast. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona dai duk inda ta ga ɗan wasa kwantiraginsa zai ƙare tana mai da hankali domin cefano wannan ɗan wasa. Barcelona dai ta shiga zawarcin wannan ɗan wasa na gaba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Borussia Dortmund duka na zawarcin wannan ɗan wasa Wilfried Zaha, sai dai mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace ya bayyana za su yi duk mai yiwuwa domin ajiye wannan ɗan wasa, saboda ya bayyana ɗan wasan yana da matuƙar muhimmanci a ƙungiyar ƙwallon ƙafan tasu.
Ba za su sakaci wannan ɗan wasa ya bar ƙungiyar a wannan shekara ba. Idan dai har ba a cimma yarjejeniya tsakanin mahukuntan Chelsea da kuma ɗan wasa Edouard Mendy mai tsaron ragarsu ba, to ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan tana jiran wannan ɗan wasa idan kwantiraginsa ya ƙare ya zo ya rattaba mata kwantiragi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan dai ta rasa mai tsaron ragarta ne mai kama mata madadi na biyu, a inda mai tsaron ragar nata mai kama madadi na ɗaya ma Maignan yake fama da rauni. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea har yanzu ba su cimma yarjejeniya da Edouard Mendy ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta miƙo wannan ɗan wasa ta yi, inda ta bayyana masa za ta biya shi kuɗin da Chelsea dai bata gaza biyan shi a ƙarshe. Abin da ya rage wa ɗan wasa Harry Kane shine lashe kofi. Ɗan wasa Harry Kane a daren jiya ya zira ƙwallonsa ta 266 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, a inda har yanzu ɗan wasan bai samu nasarar lashe kofi ba, kuma shekaru na ƙara jawo wannan ɗan wasa. A halin yanzu shekarar wannan ɗan wasa 29. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich har yanzu dai na kan jadawalin cefano wannan ɗan wasa idan dai kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a ƙarshen shekarar 2024, a lokacin ya kai shekara 30. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr ta shiga zawarcin ɗan wasa Roberto Firmino da kwantiraginsa zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr tun da ta ɗauki ɗan wasa Cristiano Ronaldo take ganin za ta goge kafaɗa da kafaɗa da kuma 'yan wasannin da suke fafata wasa a nahiyar Turai, shi sa ta shiga zawarcin 'yan wasanni da dama. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool dai har yanzu dai bata bayyana wannan ɗan wasa dai ba za ta ƙara masa kwantiragi ba, a inda wasu rahotanni a kwanakin baya Liverpool ɗin ta miƙo wannan ɗan wasa ta yin kwantiragin shekaru 2 ya rattaba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Sai dai Barcelona ita ma na zawarcin wannan ɗan wasa, a inda Barcelona take son ta yi musayan wannan ɗan wasa da ɗan wasanta na gaba Memphis. Ana ganin Liverpool ɗin ka iya amincewa da wannan tayi na Barcelona, saboda Liverpool ta ɗauki ɗan wasa Cody Gakpo, a yanzu ba ta muradin ɗaukan wannan ɗan wasa ya ci gaba da kasancewa. Manchester United na zawarcin ɗan wasa Eric Maxim Choupo-Moting na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Ɗan wasan da ya buga gurbi na namba 9 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da kwantiraginsa zai ƙare. Manchester United dai tana son ta ɗauki wannan ɗan wasa a watan Janairu. Ɗaliban ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester dai bai wuce maye gurbin ɗan wasa Cristiano Ronaldo ba, saboda ɗan wasa Anthony Martial da yake buga wannan gurbi na namba 9 yau lafiya gobe ba lafiya haka ɗan wasan yake. Shi sa take son ta ɗauki ɗan wasa Choupo-Moting. Tana ganin idan dai har za ta ɗauki wannan ɗan wasa ba wasu kuɗaɗe za ta biya wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich masu yawa ba, kuma hakanan ba za ta biya wasu albashi wa wannan ɗan wasa ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta buƙaci Benfica ta haɗa cinikin ɗan wasa Enzo Fernandez da kuma ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea dai Hakim Ziyech. Sai dai ɗan wasan dai ya ƙi amincewa ya sauya sheƙa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica, saboda yana ganin idan dai har ya sauya sheƙa zuwa Benfica kamar lokacin shi ya ƙare a nahiyar Turai. Yana ganin har yanzu yana da gudunmawar da zai ci gaba da fafata wasansa a nahiyar Turai a halin yanzu. Ɗan wasan dai baya samun lokaci musamman a lokacin wannan mai horarwa sabo Graham Potter da ya karɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea, a inda ɗan wasan yake ɗumama benci. Daraktan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan Marotta ya tabbatar da sun cimma yarjejeniya da ɗan wasa Milan Skriniar akan ƙarin kwantiragi. Milan Skriniar dai na ta zawarcinsa ma ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da dama a nahiyar Turai. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Inter a daren jiya ta tabbatar da sun cimma yarjejeniya da wannan ɗan wasa. Kwantiragi zai rattaba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ana sa rai dai a wannan wata ko kuma sati mai kamawa ɗan wasan zai rattaba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan kwantiragi mai tsawo. Barcelona dai a satin da ya gabata mun bayyana muku ita ma na zawarcin wannan ɗan wasa, a inda har yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ba ta daina bibiyar wannan ɗan wasa ba. Ƙarshe dai sai dai wannan ɗan wasa ya rattaba sabon kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Inter, sannan Paris Saint-Germain za ta haƙura da wannan. An tabbatar da sauya ɗan wasa Virgil van Dijk da mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Jurgen Klopp ya yi rauni ya samu, a inda ake bayanin idan dai har likitoci sun tabbatar da aikin da za a yi wa wannan ɗan wasa da gaske ne, to ba makawa ɗan wasan zai shafe watanni guda 2 yana jinya a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Liverpool. A ƙarshe dai ba zai dawo ya ci gaba da fafata wasa ba sai dab da lokacin da za a ƙare kaka ta wannan shekara. Ɗan wasan dai an bayyana ya samu rauni ne a ƙafarsa ta hagu a fafatawa wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da Brentford a gasar cin kofin Firimiya ta ƙasar Ingila, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool aka sha kayi da ci 3-1 a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Brentford. Casemiro ya shiga jadawalin da hukumar da take shirya gasar Firimiya take ba wa ɗan wasan kyauta na ƙarshen wata, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United dai ta samu nasarori musamman wasanninta guda huɗu na baya da wannan ɗan wasa Casemiro, kuma ya samu nasarar taimakawa ƙungiyar wajen cin ƙwallo da kuma taimakawa a samu nasarar zara ƙwallo.
Ɗan wasan dai ya shiga jadawalin hukumar nan da ke shirya gasar Firimiya a matsayin gwarzon ɗan wasa, wato Player of the Month. Ana ganin dai taka rawar da wannan ɗan wasa yake yi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ma bai taka ta ba a farkon season ɗinsa. Arsenal dai har yanzu bata haƙura da cefano ɗan wasa Dusan Vlahovic ba daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Har yanzu dai Arsenal dai na zawarcin wannan ɗan wasa domin ya zo ya mai mata gurbin ɗan wasanta da ya samu rauni, inda Arsenal take ganin har yanzu idan dai ɗan wasan da ya samu rauni Gabriel Jesus idan ya dawo ba lallai ya ci gaba da bata gudunmawa 100% ba, kuma dawowarsa ma ba yanzu ba, sai ya shafa watanni guda 3 yana jinya. Shi yasa Arsenal take zawarcin ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Sai dai a gefe guda abu ne mawuyaci ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Juventus ta sallama wa Arsenal wannan ɗan wasa.